Umar Garba, barka da shigowa.
To Abdulbaki da masu sauraro, assalamu alaikum.
To bari mu faro shirin daga gargaɗin da ƙasashen Sahel suka yi na cewa suna zargin Faransa da ƙungiyar tarayyar, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ta ECOWAS, da yunkurin kawo hargitsi a cikin jamhuriyar Nijar, inda suke ganin kamar Faransa na so ta yi amfani da Najeriya wajen yin kutse a cikin Nijar. Kuma sun ce a dalilin wannan sun shirya tsaf, kuma rundunar sojojinsu duka tana a shirye take domin bawa ƙasashen kariya. Me wannan abin yake nunawa?
Wannan abu biyu za mu kalla a cikin labarin, Abdulbaki, saboda na farko ya fito karara a yanzu cewa ƙasashen Sahel wanda suke renon Faransa sun ja layi da ƙasar Faransa.
Haka.
Sun gaji da cin kashi da mulkin malaka'u da Faransa take musu. Abu na biyu kuma shine yana alamta cewa akwai yiwuwar ƙasashen Afirka kansu zai rabu. Akwai yiwuwar wani abu mara daɗi zai iya barkewa tsakanin waɗannan ƙasashen, saboda Faransa dai ba za ta iya haƙuri ta ƙyale Nijar ta ci gashin kanta ba, saboda gani take yi idan ta yi wannan ta gaza, duniya za ta yadda cewa ta gaza, saboda a gabar da Nijar take yanzu gaba ce ta ci gaba ta ɗauko, gaba ce ta ƙasar za ta ci gaba, 'yan ƙasar za su ci gaba fiye da lokacin da aka ba su 'yancin kai zuwa shekara 2 da ta wuce bayan karɓar mulkin Abdurrahman Tchiani. Saboda kuma akwai albarkatu da amfani da ita ƙasar Faransa
wanda ake kwashewa kai Faransa, Nijar ɗin ba ta amfana.
Ba ta da shi. Idan aka yi wannan an ja layi, ai na ga shi kansa Canin yana cewa shi fa zai iya raba tsakanin shi da Najeriya domin ya samu sauƙi, saboda akwai zarge-zarge da ake cewa ita Faransa
ana zargin Najeriya cewa Najeriya, ita Faransa tana amfani da Najeriya, tana ƙoƙarin sauke masu sojojinta a cikin Najeriya din.
Yanzu ko wasu masu fashin baki da na gani, janye haramcin haƙar ma'adanai da aka yi a arewa maso yamman Najeriya, suna zargin akwai wani alaƙa da Nijar ɗin.
Ka san an yi a makon da ya wuce sun yi sammacin jakadiyar Najeriya a Nijar.
Najeriya a Nijar.
Sun zargi cewa ma Najeriya da haɗin bakin ta ma Lakurawan nan suka shigo cikin Najeriya Suke abin da suke yi.
Lakurawa suka shigo. Kuma da haɗin bakin su Lakurawan, da haɗin bakin Najeriya Lakurawan suka kai Nijar hari.
Suka yi hari Nijar.
Da akwai wannan zargin da suke.
Haka.
To kuma ka san su Faransa, ko in ce ita ƙasar Nijar a yanzu, idan ta yi zargi ka iya cewa zarginta da ƙanshin gaskiya, saboda abu ne a fili. Yanayin tattalin yanayin harkarsu ta tsaro ba ta yi lalacewar da harkar tsaron mata ba. Bayanan sirrin da suke samu akalla yana fin namu inganci. So in sun yi magana, magana ce da za ka tsaya ka sake mata
Wataƙila la'akari da yadda ake sa siyasa a cikin abubuwan Najeriya.
Mu namu nan akwai siyasa a ciki, cin hanci da rashawa da abubuwa da yawa wanda in an faɗa so da yawa za ga an yi maganar harka ce ta tsaro. Misali, shugaban ƙasa ya bada umarnin cewa a yi kaza, zaka ga ɗan ƙasa ba shi da yaƙini
cewa za a yi ko ba za a yi.
Unlike idan Nijar ce aka ce yau iko ya ce kaza, to za ga cewa tabbas ɗan ƙasa ya ji cewa wannan ikon ya taɓa shi.
Haka.
Ba kamar irin yanzu ba. So kaga yanzu su masu fashin baki na ƙasar Nijar ɗin suna zargin cewa a ɗaga wannan harkar haƙar ma'adanan da aka yi wata hanya ce ta a ba da damar a dinga shiga ƙasarsu. A ba da damar a dinga shiga ƙasarsu. To kaga idan haka ta faru, aka ja layi tsakanin Najeriya da Nijar, Abdulbaki, sai ka tsaya ka duba ina makomar arewacin Najeriya, ina makomar dangantaka ta kasuwanci, ta auratayya, ta addini, ta zamantakewa da ake da ita sama da shekara 200 da ta wuce tsakanin wannan ƙasashen biyu, ina take?
Da zamantakewa. Daman a bayyane take tun bayan da aka rufe iyakokin Najeriya ta ƙasa wajen shigo da kayayyaki, yankin na arewacin Najeriya ya fara tangal-tangal.
Kuma har yanzu bai farfaɗo. Har yanzu idan zaka buɗe bodar a dawo da kasuwanci irin yadda ake kafin shekara ta 2016 Shugaba Muhammadu Buhari ya rufe.
Sha biyar.
Idan zaka dawo da ita yanzu, nan da shekara 15 yankin arewacin Najeriya ba zai dawo yadda yake a baya ba, saboda an yi illar da ba za a dawo ba. So kuma yanzu gashi ana ƙoƙarin a sake jawo wani abu. Ƙasar Nijar yanzu ba ta tsoron kowa, Abdulbaki.
A ƙasa a yanzu Mafita take nema.
mafita take nema.
Sun fito ne kawai ko ta yaya duk wanda zai tsaya musu ya tare musu samun ci gaban da suka hango, to za su iya jan layi da shi. Duk wata ma'amala za su iya haƙura, duk yadda suke son ma'amala da Najeriya za su iya yanke ma'amala su domin su ƙasarsu suke duba a yanzu. Su ba irin mu bane a nan da a yawanci zarge-zarge ya yi yawa cewa shugabanninmu na Afirka sun fi fifita bukatun masu gidajensu Da bukatun kansu na ƙashin kansu, ba wai ci gaban ƙasar ko kuma 'yan ƙasar ba.
bukatun kansu na ƙashin kansu.
So gargaɗin da ƙasashen Sahel suka yi, wannan ya nuna ma cewa tabbas Nijar ta fara zama wata giwa.
Kasan kuma daman Chadi ta ba da wani gargaɗi mai ƙarfi wanda har ya janyo nan da nan aka tura babbar tawaga zuwa ƙasar da ta haɗa da shi mashawarci kan tsaro da babban hafsan tsaro na ƙasa, duka suka je ƙasar domin tausar zuciyar shi shugaban Chadi, wanda ya ce za su cinye daga wannan haɗaka ta sojoji da ake tsakaninta da Najeriya. To kaga duk waɗannan maƙotan Najeriya ne.
Daren makota, wanda kuma akwai alaka ta kasuwanci ta
da zamantakewa da auratayyar duka ƙasashen biyu.
Kuma idan ka samu matsala da ƙasashe biyun nan, Abdulbaki, ina makomar tsaro na arewa maso yamma, a su arewa maso yamma Nijar, arewa maso ta gabar Chadi.
Chadi.
Kaga definitely Najeriya dole tana buƙatar ƙasashe biyun nan. Idan za a tsaya a yi duba na tsanaki, a haƙura da Faransa a kama wa'annan ƙasashe biyu, sai ya fi wa
Wasu suke da iyaka mafi girma da Najeriya.
da ƙasar Nijar ta fi kowace, followed by Chadi, sai kuma Saboda in ka ɗauki iyakar kamar da Najeriya, Abdulbaki, tun daga Maiduguri har Kalaba, har Kalaba, yankin Bakasi, duka kamar Ba ƙaramin kilomita za ka ja ba.
Kamaru. Duka kamar shi.
So kaga akwai buƙatar cewa hukumomin Najeriya su tsaya su yi duba, a tsaya a hau teburin diplomasiya. Wannan abin in aka ce za a tafi a haka ba za ta yi mana, saboda yanzu Nijar, ƙasashen Sahel suna bayanta, kuma sun fito sun mayi gargaɗi.
Ga gashi ma gargaɗi na cewa sai ɗaukar matakin soja.
Kaga cewa idan ta yanke alaƙa ta da Nijar, tana da wani hanyoyin da Najeriya, Nijar tana da hanyoyin da za ta iya ci gaba da kasuwanci tsakanin su. Duk da dai mu giwa ce ta Afirka a harkar kasuwanci, za su wahala, amma ba za su yi wahala da mu za mu yi ba.
Haka.
Saboda mu yanzu ka rufe boda da ƙasashe biyu. Shugaban ƙasar Chadi satin da ya wuce ya yi maganar sojojin Faransa har sun ce za su fita, kaga ya ja layi. An yi bikin naɗa shi wannan babban hafsan soja a wannan satin da muka bari. Kaga menene yake alamta ma shi ma yanzu ya shirya.
Yanzu ya karɓi ragamar sojan ƙasarsa gaba ɗaya Tana hannun shi yanzu.
gaba ɗaya hannun shi. Ya shirya yanzu, yadda mahaifinsu ya yi ma haka zai yi.
shi
So idan kuma ya ci gaba a haka, dole ya ja daga da Faransa, to dole da ya haɗa kai da Nijar.
Haka.
To kuma Nijar ita Haɗakar za ta ƙaru kuma za ta
Kaga haɗakar za ta ƙaru kenan. Ga Burkina Faso, ga dama kuma dukkanin su harshe ɗaya suke amfani da shi.
Harshe ɗaya suke amfani da shi, kuma suna ƙoƙarin yin kuɗi guda ɗaya.
Haka.
Kaga kasuwanci tsakanin su zai sake ƙara ƙarfi. Mu kuma a lokacin da Najeriya muke ƙoƙarin mu guje musu.
Kaga wa muka kama kenan.
Ba muka kama shine.
To bari mu je ga Gabas ta Tsakiya inda.